Wasu rahotanni sun bayyana cewa an tilastawa Abdullahi Umar Ganduje yin murabus daga shugabancin jam'iyyar APC. Rahoton ya ce wasu jami'an tsaro sun ziyarci gidan Ganduje da sassafe ranar Juma'a domin karɓar takardar murabus ɗinsa. Wasu majiyoyi sun ce murabus ɗin na da nasaba da shirin komawar Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa APC gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Rahotanni daga majiyoyi masu tushe sun nuna tilastawa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka yi ya yi murabus daga shugabancin APC. Ganduje dai ya miƙa takardar murabus ɗinsa ne ranar Juma'a da yamma, inda ya ambato dalilan lafiya a matsayin hujja. Sai dai jaridar Daily Trust ta gano cewa matakin na da alaƙa da abin da ke faruwa gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Wani jami'in tsaro daga cikin manyan shugabannin jami'an tsaron ƙasa ya kai wa Ganduje ziyara a gidansa da misalin ƙarfe 2 na dare, inda aka buƙaci ya miƙa takardar murabus ɗinsa. Ganduje ya yi murabus babu shiri a shugabancin APC. Wata majiya daga cikin makusantan Ganduje ta bayyana cewa mutane sun shiga cikin ruɗani da mamaki ganin irin wannan mataki da aka ɗauka cikin gaggawa. A cewar majiyar, shugaban bai nuna wata alamar cewa zai sauka ba. Dukkanmu abin ya zo mana da bazata. A cewar wata majiya ta daban, gwamna daga arewa maso gabas da kuma wani fitaccen ɗan siyasa daga arewa maso yamma sun ziyarci Ganduje da sassafe domin nuna alhini bisa lamarin. A daidai lokacin da ake ci gaba da tantama kan batun, Ganduje ya jagoranci tawagar shugabannin jam'iyyar zuwa ofishin gwamnatin jihar Neja a Abuja domin jaje bisa ambaliyar Mokwa. Alaƙar saukar Ganduje da Kwankwaso. Wasu rahotanni sun ce ɗaya daga cikin dalilan murabus ɗin Ganduje shi ne ƙoƙarin jawo Rabi'u Musa Kwankwaso daga NNPP zuwa APC. Majiyar ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na da muradin ganin Kwankwaso ya dawo cikin APC, amma ɗaya daga cikin sharuɗan da Kwankwaso ya gindaya shi ne a cire Ganduje. Rahoton ya ƙara da cewa tunda Ganduje ke shugabancin APC, Kwankwaso ba zai iya shiga jam'iyyar a ƙarƙashinsa ba. Ana ganin hakan ne ya hana shi komawa APC. Baya ga haka, wani rahoto ya ƙara da cewa ɓangaren Atiku Abubakar ya riga ya yi wa Kwankwaso magana kan shigar haɗakar 'yan adawa. Jaridar Daily Post ta ce ana ganin hakan ne ya sanya Bola Ahmed Tinubu gaggawar sallamar Ganduje domin shigo da Kwankwaso kafin ya shiga cikin haɗakar 'yan adawa.